To a yanzu haka dai kotu ta tisa ƙeyar Sadiya Haruna zuwa gidan kurkuku na tsawon wata 6 sakamakon turka-turkar da ta afku tsakaninta da fitaccen jarumin masana'antar Kannywood, wato Isa A. Isa. Ga dai Sadiya Harunan bayan fitowarta. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Daga kotu.
Sunana Isa A. Isa.
To ga ma kotu, a kai ƙara?
Ha, na yi ƙarar Sadiya Haruna ne akan ci mun mutunci da ta da shari. Ta kira ni, duk duniya ta ji abin da ta ce min. Ta kira ni homosexual, ta kira ni kawali, ta kira ni dai mutumin banza, abubuwa da yawa daban-daban.
To yau gashi kotu ta yi.
To ai daman ni Allah na sa gaba, Allah nake gayawa, tunda duk abin da aka faɗa na san ban ba. To Allah, alhamdulillah, Allah ba azzalumin bawansa bane. Yau gashi kotu ta yi hukunci shekara 2 da wata 3 da ɗan kwanaki. Alhamdulillah ala kulli halin. Na gode Allah da Allah ya nuna gaskiya. Kotu ta kama ta da laifi, ta yi mata hukunci shekara 2 ne mai ni ban ta dai kama ta da laifi, ta ɗaure ta.
Sunana Muhammad Nazir Faruk, lauya da yake aiki da Ministry of Justice a jihar Kano. Wannan shari'a an yi ta ne tsakanin kwamishinan 'yan sanda da Sadiya Haruna, Sayyada Sadiya Haruna yadda aka fi saninta. Saboda haka mun gabatar da shaidu guda shida, mun gabatar da bidiyo da kuma takardu gaban kotu wanda suka tabbatar da laifin da ta aikata na ɓatanci game da wani wanda ta sa shi a fejinta na Instagram. Mun ɗau lokaci wajen yin shari'a kuma yau an zo ƙarshe. Ta faɗa masa ɓatanci, wato ta ce masa ɗan neman maza, ta ce masa kawali, ta ce masa abubuwa da yawa dai. To amma wayannan abubuwan su ne gabaki ɗaya muka tattara, muka zo muka gabatar da hujjojinmu a gaban kotu, kuma kotu ta gamsa da ainihin hujjojin da muka gabatar. Shine aka same ta da laifi a yau a 7 ga watan February a hijira ta 2022. Kotu ta yanke mata hukunci na wata 6 ba tare da zaɓin tara ba a gidan gyaran hali. Sannan kuma za ta rubuta takardar, wato bond na ba za ta sake aikata makamancin wannan laifi ba akan kowa, ba wai Isa A. Isa ba.
To babu shakka Sadiya Haruna dai, wadda sunanta ya koma Sayyada Sadiya Haruna, an sha kai kawo da kuma turka-turka wadda ake kallanta bai-bai, musamman danganta ta da masana'antar ta shirya fina-finai, wato Kannywood. Baya da haka, alkali ya yi jan kunne ga Sadiya Haruna cewa za ta zauna lami lafiya na tsawon shekara guda a shafin sada zumunta ba tare da ta ci zarafin wani ko ta yi fada da wani ba. Idan kuma ba haka ba, to za ta kwashe tsawon shekara 2 a gidan gyaran hali, wato kurkuku. Ko yaya jama'a suke kallon wannan al'amari? Ga wasu daga cikin hotunan Sadiya Haruna, to wannan kenan.